Wannan sabon harin dai na garin Gaya da ke karamar hukumar Hong ta jihar Adamawa ya jefa al'umman yankin cikin zulumi, inda mutanen yankin ke zaman ɗarɗar a wannan lokacin. Garin dai na makwabtaka ne da jihar Borno, musamman yankunan da ke fuskantar barazanar mahara. Dangane da wannan sabon harin, na tuntuɓi shugaban karamar hukumar Hong, Dr. Aliyu Sa'ad Yarima Hong, inda yi wa DW ƙarin bayani.
Mutane takwas ne dama farko, ɗaya police da sauran guda bakwai farin hula. Amma jiya sai aka sake tsintan wani gawa wanda shi daga Mararaba ne ma yake zuwa kauye zo ya noma, dama ya koma. E, gaba da garin akwai wani gari ana kira Fa'a, an sha kawo hari gaba da Fa'a ma, amma wannan garin kam wannan shine na farko. Dama abun daga district da Yadil district da Dugawa district, wayannan district uku a cikin wata 2 da suka wuce an kawo hari ya fi takwas. Kuma ba harin da su kawo ba su kona gidaje, sun ɗibi kaya. Da in damine soko haka yawancin zaka ga an ɗan samu sauƙi, to amma wannan shekara dai Allah cikin ikon shi da daminan gashi shine muka fi wahala ma.
To amma kamar garin naku yana kusa da musamman dajin Sambisa ne ko kuwa dai jihar Borno inda ake samun matsala?
Eh, yana kusa da dajin Sambisa da jihar Borno din, don kaman Jos kawai garin da aka harin na yanzu da boda mu da Borno bai fi kilomita 3-4 ba ne.
Bayan harin dai an tura ƙarin jami'an tsaro da ma 'yan sa kai domin sake dawo da zaman lafiya, a cewar shugaban ƙaramar hukumar.
Akwai 'yan baka, akwai sojoji, akwai 'yan forest guard, akwai su kam da around. Gwamnati na iyakacin kokarinta, hankali ya kwanta, amma dai kan wasu na barin garin.
Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta bakin kakakinta SP Suleiman Yahaya Nguroje ta tabbatar da kai harin har ma da rasa wani jami'inta.
Akwai jami'in 'yan sandanmu guda ɗaya mai mukamin inspector da kuma mutane huɗu a lokacin da muke baka wannan sanarwa da suka samu raunuka, inda kuma jami'anmu da jami'an sojoji da 'yan sa kai aka je aka garzayo da su zuwa asibiti, kuma likitoci sun tabbatar mana da sun rasu. Mutanenmu suna nan suna gudanar da bincike, kuma ina tabbatar ma da al'umma cewa idan kammala wannan bincike za mu ba da tabbacin da abin da ya faru.
Gwamnatin jihar Adamawa ta jajanta wa al'ummar da lamarin ya shafa, tare da ba su tabbacin cewa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin an dawo da zaman lafiya a yankin. Honorable Ahmad Lawan shine mai baiwa gwamnan jihar Adamawa shawara ɓangaren tsaro.
Jami'an tsaro suna nan suna kan bincike, tabbatar cewa an kawo ko kuma meye dalilin wannan abin, kuma ya za a kawo ƙarshen shi da ikon Allah. In Allah ya da kuma da ikon Allah muna tabbatar ma gwamnatin jihar Adamawa ba ta yi shiru ta bar wanda wannan abin ya fara ba. Akwai tanade tanade da gwamnati ta sa musamman ana yi da tabbatar cewa irin wannan bai sake faruwa ba, ba ma a Gaya ba, ba ma Hong ba, a Adamawa baki da ikon Allah.
Tun daga shekarar 2014 wasu sassan jihar Adamawa ke fama da irin waɗannan hare-hare na 'yan ta'addan Boko Haram lokaci zuwa lokaci, wadda al'ummar da abun ke shafa ke fatan ganin cewa an ɗauki matakai na kan da garki domin su koma gudanar da rayuwansu kamar sauran 'yan Najeriya. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.